Laruran ido ɗin, idon ya kama ciwo. Bayan ya ɗan kama ciwo ɗin, bayan ya fara ciwo, ya kama ciwon, sai kuma ga wani ciwon ido da ake ce ma Apollo shi ma, wanda kusan duk waɗanda suke tsare a gidan yari, ba ma iya mu kawai ba, sun yi fama da wannan Apollo ɗin. To an ɗan ci gaba dai da magani, akwai asibiti a cikin gidan yarin, akan ɗan je a duba mutane haka, a ba su magani dai haka dai, gashi ga kamar shi ne. To haka aka yi ta dai fama har aka samu dama aka yi ta warkewa. To sai ya zama kuma ni nawa ya tsananta, ya yi worse sosai. To sakamakon tsananta da ya ne, sai aka nemi dama wajen authority ɗin gidan yarin. Da suka duba, suka ƙara dubawa, suka ga lallai condition ɗin idon fa ya yi worst, ya tsananta sosai. Suka ce lallai wannan abun ya fi ƙarfinsu a nan cikin gidan yarin kenan, sai dai a tafi zuwa asibitin waje. To aka shishshirya dai. Bayan tsawon lokaci shi ma na an samu long abin nan, ya zama sun ba da wannan daman, aka tafi eye center aka duba. Da aka duba suka ce lallai idon ya sama glaucoma. To suka dudduba dai, suka yi abin da za su yi, suka ba da magani. Na dawo gidan, aka maido da ni gidan yarin, ina amfani da wannan magani ɗin. Sukan sa lokaci bayan lokaci ana komawa, bayan lokaci a koma, bayan lokaci a koma. To har abin da ya zama ganin dai, yanayin ganin ya zama abin da ya zama. Wasu abubuwan da dama dai sai an taimaka min da shi hakan nan, ba komai nake iya yi ba. Duk da na'am muna tare da 'yan uwa, to lallai na samu taimako sosai daga 'yan uwan da nake tare da su a ɗaki. Da idan za mu fita ne haka visit, an kira ni visit, za a raka ni haka, in zan dawo haka, in za mu tafi kotu akwai masu kula da ni. Duk idan mun je hawa mota, sauka mota, hakan nan da sauransu.
To sai ya zamana cewa dai a hakan dai kuma sai ya zamana cewa ba a yi aikin ba, duk da ana zuwa asibitin ana ansan magani, amma ba wani ci gaba da ake samu dangane da idon. Da da glass yakan yi amfani da shi, ya zamana cewa an kai matakin da glass ɗin ma gaba ɗaya ya daina wani amfani.